Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 17. Gadan-gadan aka fara gyaran gidan Hajiya Kaka a maimakon da da ake yi a hankali. Gaba ɗaya sai Faransa a ɓace yake domin dai an tada shi tsaye. A da tsarinsa sai zai ɗan katange gewayen da za su zauna da Amal. A yi falo ƙarami da bedroom sai toilet, kitchen kuma za su dinga amfani da na Hajiya Kaka. Sai ga shi haka kawai an rusa masa tsari. Tsarin da ya yi wani tunani sai kawai ya ce a ci gaba da ginin yadda ya tsara, wato iya ɗakin Amal ko da Hajiya Kaka ta yi masa magana akan haka sai ya nuna mata ai babu space ɗin da za a ƙara girman wajen balle a fidda ɗakin Afiya. Haka kuma ko akwai guri to shi kam ba shi da kuɗi, so kawai ya yanke ɗakin kusa da na Hajiya Kaka zai gyara shi, ita Afiyan sai ta shiga. Duk yadda Kaka ta so tanƙwara shi ya kafe ya cije, dole ya ka ta bar shi, sai dai tana ji a ranta hakan da zai yi sam ba daidai ba ne kuma babu adalci a ciki. Haka ta haƙura ta zuba ido, sai dai ta ƙudire zaunar da shi ta yi masa magana akan Afiya. Dole ko baya so ya haƙura da fansarsa domin daga lokacin da ya yi rashin adalci tsakanin matansa babu ruwan Allah da wani ramuwa balle ya yi masa uzuri. Cikin kwanaki 5 aka gama ginin ɓangaren Amal da ya yi kyau daidai da talaka. Ginin na jar ƙasa ne sai dai an yi masa filasta da siminti sosai ya ɓoye ƙasar, haka kuma babu inda bai sa wa wayarin ba, ga fenti mai kyau ya yi milik kala da fafal abin gwanin ban sha'awa. Ɗakin Afiya ma an masa filasta bisa tursasawar Hajiya Kaka, sai dai shi fenti kala ɗaya ne wato milik, shi ma ba laifi akwai wayarin ɗin wuta amma fa na ƙwai da soket ɗin dan babu na fanka. Hajiya Kaka bata lura da tsiyar da ya ba, ita a zatanta yadda ya sa fanka da komai na wuta a can ɓangaren ita ma haka ya sa mata. Bata sani ba Saif ya shirya ƙuntatawa Afiya ta kowace hanya. Ranar da aka gama komai na gida ya shirya cikin mafi kyawun kayan sawarsa, yadin kufta ne duk cikin kayansa ba mai tsadarsa sai wanda ya kai ɗinki na ɗaurin aurensa da Amal. Yadda kayan ya zauna a jikinsa kai ka ce wani shahararren attajiri ne. Allah ya yi wa Saif baiwar jiki mai kyau da kuma iya tsara ado. Ga uwa uba kuma kwarjininsa da ke narkar da 'yan mata ciki har da amarya Afiya. Amarya Afiya. Gidan su Amal ya wa tsinke domin dama ita ce ya yi wa kwalliyar. Zuwa zai yi ya taushi zuciyarta da tausasan kalamai ko ta sauka daga dokin fushin da ta jin ya yi mata kishiya tun kafin ta shiga gidan nasa. A yadda babanta ya faɗa masa ya yi mata bayanin komai kuma ta ce babu damuwa ta wajenta, sai dai shi bai ga haka ba domin tun daga ranar yau kwana 5 cif ta daina ɗaukan wayarsa a lokacin da suke gab da cimma burinsu na mallakar juna, a kuma lokacin ne mummunar ƙaddara ta kutso tsakaninsu. Yana son Amal so na gaskiya domin tana da kyawawan halaye ko da ya dace a so ta domin su, sai dai son nata ba wai ya je da nisa can ba ne da zai ce in ba ita ba zai iya rayuwa ba ko ba zai ji daɗin rayuwa ba. Sai bai yarda akwai wata soyayya ba, in ba ke ba zan rayu ba, bai yarda da ita ba. Ya yarda akwai so sai dai mahaukaciyar soyayya sam bai yarda da ita ba. Haka duk mai yin ta ma haushi yake bashi da kuma tausayi wata rana. A madaidaicin ƙofar gidansu ya yi tsaye suke tsaye ita da shi, sanye take cikin hijabi ruwan ƙasa ɗinkin zamani, ya yi wa zagayayyar fuskar ta kyau. Amal kyakkyawa ce ba laifi domin tana da ido da hanci wanda shine ainihin kyau, ita ɗin fara ce sai dai kallo ɗaya za ka yi ka fahimci farin nata na mai ne. Ko da tana da haske dai ba fari ba ne irin na yanzu da ke fuskarta. Ki yi haƙuri mai Amal, ni ma ba a san raina haka ya faru ba. Ƙaddara ce da bawa baya iya kauce mata. Ki yi haƙuri kin ji haske na. Sai da ta share hawayenta sannan ta juyo gare shi.
Ina an baka zaɓi, me yasa za ka ɗauki wanda ka san zai yi mana cikas da farin cikinmu? Kai shaida ne, ka san irin son da nake yi maka wanda ya haifar da kishin ka mai tsanani a raina. Me yasa za ka yi min kishiya bayan ka san na tsane ta? Shikenan ta riga ni aurenka, ta riga ni mallakar ka, me yasa da aka ce ka aure ta baka ce a fara ɗaura namu ba, ko kuma baka san yadda nake zumuɗin amsa sunan matarka ta farko ba ne? Shikenan yanzu wata banza can za ta yi min tutiyar ita ta fara samun ka kafin ka san ka kuwa san irin zafin da nake ji a raina akan haka. Tunda ta fara magana ya shiru yana kallonta, yana binta da ido cikin mamakin sabon halin Amal a yau. Shin ko bata ji bayanin da ya mata ba ne? Shi fa Allah ya sani ya tsani mace mai ƙorafin masifa. Tun ɗazu yake bata haƙuri, kalamai ba irin wanda bai yi ƙoƙarin ya faɗa mata ba duk a son sa na lallashinta, amma sai wani botsarewa take. Kafin ya kai ƙarshen tunaninsa muryarta suka yi masa daren miliyan. Ni wallahi sai ma na ji zuciyata tana min rawa a kanka. Ta ya za a ce an yi zama a kotu kuma duk shaidu sun bayyana ka a mai laifi bayan baka aikata ba? Don Allah Saif, ka faɗa min gaskiya ko zan samu nutsuwar ruhi, ka aikata ko baka aikata ba. Zuwa yanzu kuma wani irin duba yake yi wa Amal, idanunsa har sun fara canja launi. Me ke kan Amal ne yau take masa irin waɗannan kausasan kalamai? Murya a sama kamar ba ita ce Amal ɗinsa mai taushi da sanyin hali ba, kamar ba ita ce wannan Amal ɗin da kunya da kawaici ya sa ya fara jin wani abu a kanta ba. Kai anya kuwa ko dai ko dai. Da sauri ya dakatar da kansa ya shiga girgiza kai cikin son tursasa zuciyarsa ta yi mata uzuri tunda bata taɓa aikata ko makamancin haka ba tunda suke. Bayan haka dole ma ta jawo shi hankalinta ya tashi, ai tana son shi ne shi yasa take kishinsa. Iya ƙoƙari ya yi wajen danne ɓacin ransa ya fitar da muryarsa a kwance cike da taushi har fiye da farko. Kokwanto kike a kaina Amal? A zatona ke ce mace ta farko da za ta fara ba da shaida a kaina tsawon wata 5 da muke tare. Kin taɓa kama ni da yi miki wani kallo balle ki yi zargina, ko kuwa kin taɓa jin wani mummunan shaida ne a kaina da ya sa yanzu da kika ji wannan labarin zuciyarki ta fara rawa? A hankali ta girgiza kai alamun a'a ɗirai yayi tare da kausasa murya don gwara tun yanzu a wajen ta san baya ɗaukan shirme don ba zai iya da irin wannan halayyar ba a gidansa. Tsabar kina son cin mutunci na yayi sa kika faɗa haka abin da kika faɗa, ko kuwa auren nawa ne kika fasa? Da sauri ta ɗago kai tana kamar sabuwar ƙadangarwa, bakinta na rawa ta shiga furta kalmar a'a. Bana cike da kowane irin shashanci Amal, banda ke duniya ban ga macen da ta isa ta kalle ni ta faɗa min wannan banzayen kalaman ba. Ke ɗin ma albarkar so kika ci, sai dai ina so ki sa wa zuciyarki soyayyar da nake miki ba za ta sa na zama lusarin namiji ba. Ni ba shashasha ba ne da zan zauna mace ta raina ni. Ya kamata tun yanzu ki koyi yadda za ki yi controlling kishinki don ba zan ɗauki maimaicin makamancin kalaman ɗazu ba. Tun da muke tare ban taɓa miki alƙawarin da ke kaɗai zan zauna ba, balle ki ce na ci amanar ki da na yi aure. Ko ki to so ki sa wa ranki salama, don ko yanzu na ga wata wadda ta yi min zan aure ta ne, ba kuma abin da zai faru. Yana gama faɗa ya gaba abinsa, ransa na ƙuna da sabon halin Amal ɗin na yau. Kawai dan yana son sai aka ce ta raina shi dan yana son ta, to in ma raini ne har take wani faɗa masa zuciyarta na rawa a kan shi kamar irin wacce ta san shi ɗin nan dama asalin rigakken ɗan iska ne, akan me za ta yi mai haka? Yana wucewa ta shiga gida cikin kuka, ta sani shi ɗin ba irin mazan da zai lamunci irin haka ba ne.
Sai dai ta kasa jurewa, tana mugun son Saif kamar yadda take tsananin kishinsa. Ji take kamar kar ta aure shi saboda tunanin wata ta riga ta same shi, sai dai ba za ta iya ba, zuciyarta ba ta da ƙarfin da za ta iya yin watsi da son jarumin namiji kamar Saif. Haka mamanta ta same ta zaune a ɗakinta tana sheƙa kuka kamar wacce aka sanarwa da rasuwar iyayenta. Cikin kiɗima ta zauna kusa da ita, don a duniya in akwai abin da ta tsana to ta biyo bayan kukan autarta. Me ya faru ya taɓa min autana haka yanzu ran shi ya ɓaci? Mami, Saif ne, mami, ina bala'in son Saif tare da kishin sa mai zafi. Mami, ki ji yadda ƙirjina ke bugawa, zuciyata zafi take yi min. Mami, ji nake kamar na cire na yar. Jawo ‘yarta ta yi mami ta yi, Allah ya sa dai ba zuwa kika yi kika kwafsa ba bayan duk tausarki da na dinga yi. Sai da ta share hawaye kafin ta ɗago daga jikin mami ta jingina jikin gado. A yadda nake ji ke ma kin san ba zan iya daurewa ba wallahi. Shi kuma daga tambayar sa don jin tabbacin ya aikata ko kuwa shi ne ya wani hakikance yana mun masifa bayan ni ya yi wa laifi. Sai da mami ta harare ta saboda haushi. Duk lalashin daban bakin da na miki yanzu sai da kika je kika yi masa hauka ko? Ai gwara da ya yi miki masifar tun da ke kunnen ƙashi gare ki. Banda shegiyar gardama da rashin jin magana irin naki. Ina mun gama magana rimi-rimi da ke a nan shi ne kika watsar kika yi wa kanki ya ce ya fasa auren sai in ga ta tsiya. Nan da nan idanunta suka kuma tara ruwa tana kallon mami, ita kuma tana jijjiga mata kai cikin tabbatarwa. Sosai ma haka na ce, ko kina ganin ba zai yiwu ba ne bayan tuntuni kin san ba wani mugun so yake miki ba, shi yasa nake faɗa miki. Ki bi komai a sannu amma ba kya ji, wallahi tun wuri gwara ki gyara halinki, idan bai ce ya fasa ba to zama zai gagare ki a gidan, don kuwa kishiyarki za ta yi ta guma miki takaici, shi kuma ba zai gani ba don zai yi zaton baƙin kishi ne kawai kike. Haka mamin Amal ta sa ta a gaba ta dinga mata nasiha tun tana faɗa har ta koma nasiha har ta koma lallashi, yayin da Amal ta yi lamo tana sauraron ta cikin yi wa kowane kalma nata fashin baƙi. Sai dai fa abin da wuya, anya kuwa za ta iya dannewa ta ɓoye kishinta kamar yadda mami ta ce? To ni ma dai ban sani ba, Hajiya Amal. Duk yadda Ammar ya so ya yi fushi da Afiya kasawa ya yi, bai saba hakan ba, bai kuma taɓa yi ba. Yanzu da yake son yi sai ya kasa jurewa, musamman da ta wuni a ɗaki sai ya ji zuciyarsa ta kasa nutsuwa. Yana son ƙanwarsa yana kuma son farin cikinta, hakan ne ma ya sa zuciyarsa ta kasa kwanciya da Saif domin bai hango mata ingantacciyar rayuwa tare da shi ba, sai dai ba shi da yadda zai yi tunda ita ta aminta har kusan zuciyarta ta fara buga, buga masa. Har ɗaki ya bi ta ya same ta kwance lamo kamar wata marainiya, ta canja kaya zuwa doguwar riga mara nauyi, sai dai kanta a hargitse yake, haka kuma duk sallamar da ya yi bata ji ba don ta yi nisa a wajen tunani. Samunta cikin wannan yanayin ya sa ya ji wani irin tausayinta ya tsirga masa, sai ya ji sam bai kyauta ba, bai yi daidai ba da har yake tunanin yin fushi da ita bayan ya san ba ta da wani ɗan uwa bayan shi, ba ta da wani aboki ko ƙawa, shi ɗin nan dai shi ne. Gefenta ya kai hannu tare da riƙo hannunta ya shiga kiran sunanta. A sannu ta buɗe idanunta da suke rufe, hakan ne kuma ya baiwa hawayen kewar Anna damar zubo mata. Ai sai Ammar ya sake rikicewa ganin da ransa da lafiyarsa hawaye ke gudu a kan kuncin ƙanwarsa da ya alƙawarin samun farin ciki ta kowane yanayi.
Da kanshi ya tada ta zaune, ya sa mata filo a bayanta ta jingina, shi kuma ya hau gadon sosai ya zauna a gabanta tare da riƙe hannayenta duka biyu cikin nasa. Magana yake ƙoƙarin yi sai kuma ta riga shi. Don Allah yaya, ka yi haƙuri, kar ka yi fushi da ni, ba zan iya jurewa ba yaya, ba ni da kowa sai kai sai Papa. In kuka yi fushi da ni ina zan tsoma kaina na ji daɗi? Ina son shi ne yaya sosai da sosai, amma ka yi haƙuri. Zan ce Baba Alƙali ya sa ya sake ni. Jawo ta ya rungume ta, zuciyarsa na cika da ɗimbin tausayinta, yana jin haushin kansa na ɓata mata rai. Bubbuga bayanta ya shiga yi har sai da ya ji kukan ya tsaya sai shashsheka yatsunsa ya sa ya shiga share mata hawayen, sai dai sun kasa tsayuwa. Da ya goge wasu sababbi suke tahowa. Ba na son ganin hawaye akan kuncinki kyakkyawar ƙanwata. Idan akwai abin da na fi so duk duniya ya biyo bayan ganin wanzuwar farin cikinki wannan akan wannan farin ciki akan wannan kyakkyawar fuskar taki. Ko Hajiya Afiya za ta iya bani farin ciki ta hanyar watsar da duk wani damuwa da ke ranta? Ya tambaye ta. Faɗawa ta sake yi jikinsa kana ta ƙara fashewa da kuka, sai dai wannan na so da ƙaunar ɗan uwanta ne. Ta sani a duk duniya ba ta da masoyi mai so da ƙaunarta haka cikin kamar Yaya Ammar. So da yawa takan dinga tunani tana kokwanto wa ya fi son ta tsakanin shi da Papa, sai dai bata san me yasa ba, so da yawa zuciyarta ta fi kwanciya da Ammar ya fi son ta. Bana fatan Allah ya nuna min ranar da sweetie na za ta amsa sunan bazawara, in kuma akwai hakan cikin tsarin ƙaddarata ina fatan Allah ya ɗauki raina kafin lokacin, don ba zan iya jurewa ba. Damuwata ba ta wuce rashin so da ke tsakaninki da mijinki ba sweetie. Yanzu kuma da kika tabbatar min kina son shi, shine sai na ji duniya bayan ki, Papa da Anna bani da wani masoyi sama da Saif ɗin Afiya. Don haka ki kwantar da hankalinki, mu yi shagalin biki cikin kwanciyar hankali, kar angon Afiya ya ɗaure Ammar da laifin ɓata amaryarsa rai haka. Haka kuma Ammar ba zai yafe wa Sweetie ba in bata ba shi haɗin kai sun yi shagalin bikin ƙanwa ba. Kuma autar shi da ba shi da ta biyunta a duniya. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.